Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A baya har yanzu dai muna cikin littafin mai suna So Bayan Rai wanda Shafi'u Dauda Giwa ya wallafa. A bayan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Amir ya je ƙauyensu yayin da mai unguwa ya shiga da shi cikin gida, jin kamar ana yi wa baƙo sannu, sai matan gidan suka fara firfitowa daga sassan da suke a can lungunan suna leƙowa. Suna ganin Amir, wasu sun shaida shi domin suna zuwa Zaria gidan ɗan uwan mijinsu, wato mahaifin Amir. Duk da cewa ba su san me ya kawo Amir ƙauyen ba. Gashi yau ya zo. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Mai unguwa ya ja Amir suka nufi ɗakin shi da ke fuskantar wani garken tumaki. Da shigarsu bayan sun gaisa, sai mai unguwa ya fara tambayar Amir halin da ake ciki a birni. Da yake mutum ne mai son hira, Amir ya fara sanar da shi abubuwan da ke faruwa tun daga matsalar wutar lantarki zuwa tsadar kuɗin makaranta da sauran ƙananan matsaloli da ba a rasa su ba suke fuskanta yau da kullum. Daga nan sai mai unguwa ya fara sanar da Amir yadda suke jin daɗin tasu rayuwar a ƙauye. Idan aka ɗauke matsalar rashin hanyoyi masu kyau daga wani gari zuwa wani, sai kuma tsadar takin zamani wanda ke kawo wa manoma cikas a sha'anin gonakinsu. Suna cikin hirar ne sai ɗaya daga cikin matan mai unguwa, kakannin Amir, ta shigo da abinci a kwano, ta yi sallama ta miƙa mashi kwanon. Ya amsa ya ce da ita cikin wasa, "Kin riga su kenan, kin amshe mijin ba su sani ba." Tsohuwar ta yi dariya ta ce, "Ai dama can ni ce gabansu, ni ce amarya 'yar lele." Amir da mai unguwa suka yi dariya. Bayan ta tsohuwar ta tafi, sai mai unguwa ya ce da Amir, "Ku haka kuke so ku riƙa rayuwa ka Amir? A ce ku girma har ku kai munzalin da za ku zama manyan mutane magidanta amma ba za ku yi aure ba?" Amir ya ce da mai unguwa, "Haba, nawa nake da za a ce har na girma ban yi aure ba? Ka san fa mu can a birni gaskiya zai yi wahala ka ga mutum ya yi aure bai samu ƙwaƙƙwarar madogara ba. Sai mutum ya gama karatu ya samu aikin yi ya nemi muhalli zai fara neman abokiyar zama." Mai unguwa ya ce da shi, "Mu kuwa a nan ba ruwanmu, da zarar yaro ya kai matsayin da zai iya noma abin da zai ci da iyalin shi sai a yi mashi aure. Yanzu ka ga tsararrakinka da ke a nan jikokinmu, wani a halin yanzu yana da 'ya'ya shida da mata biyu, wasu mata uku." Amir ya ce, "Tab, gaskiya suna ƙoƙari. Ko da yake akwai bambancin tsadar rayuwa, kaga ku a nan ba ruwan mutum da wahalar wajen zama, kuna da filaye cikin sauƙi da za ku yi gidan kanku ku zauna. Amma yanzu mu a can birni ko ɗaki ɗaya ka ce za ka kama haya ka zauna aiki ne in ba kana da aikin yi ba. Kuma kaga ku a nan ku ke noma abin da za ku ci har ku sayar ku samu rarar kuɗin da za ku toshe wasu matsalolin, amma mu a can duk abin da mutum zai ci sai ya saya. Kaga kuwa ai mun fi ku tsadar rayuwa. Dole ne mutum ya shirya sosai kafin ya fara tunanin yin aure." Mai unguwa ya ce, "Haka ne Amir, amma kuma wani lokacin kana ɗora wa kanku ƙarya idan za ku yi aure, shi yasa kuke shan wahala. Sai ka ga mutum ya ɗora wa kansa aikin sayen akwatuna da kuma kaya masu tsada. To amma mu a nan ba ruwanmu da waɗannan ɗawainiyar, wasu ma a kwalla suke zuba kaya, kuma za ka ga iyayen yarinyar sun amsa cikin farin ciki da godiya. Akwai auren da ake ba mutum sadaka ba tare da ya kashe ko kwabo ba, sai dai kuɗin sadaki kaɗai waɗanda ba su da yawa, bai fi su ce ka ba da ₦1,000 ba. Duk sauran tarkacen na al'ada an yafe maka, sai dai ka ga amarya kawai a ɗakinka." Tun kafin mai unguwa ya kai ƙarshe sai Amir ya fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. "Abin ya baka dariya ne kuma?" Amir ya saurara ya ce, "Haba mai unguwa, to ai na ji abin ne kamar tatsuniya. Wani irin aure ne wannan sai ka ce mutum zai auri kaza ba mutum ba? Mu yanzu a can birni wa zai baka aure sadaka? Gaskiya ko ana yi, ni dai to ban taɓa gani ba." Mai unguwa ya ce, "Kaga ko yanzu haka maganar da muke yi, ni dai akwai wani abokina da ke a wani ƙauye nan gaba kaɗan da namu. Saura kwana 3 ya aurar da wata yarinyar shi mai suna Sadiya, kuma sadakar ta zai bayar. Har yanzu bata san wanda za a bata ba. Sai ranar ɗaurin auren wanda rabon shi ya ratsa to shi za a ba. Kawai sadaki za a ce ya ba da ya je ya gyara ɗaki a gida. Kuma ba wasu kuɗi ba ne masu yawa, ko a nan take sai mutum ya ciro ya bayar a ɗaura auren da shi."
Amir ya dubi kakan shi cikin mamaki. To amma kuma su 'yan matan da ake wa irin wannan auren suna amincewa da mazajen da ake ba su kuwa? Haka kawai babu soyayya, ba su taɓa ganin mutum ba, a rana ɗaya ya zama mijinsu? Mai unguwa ya ce da shi, mu yaranmu suna bin umarninmu, ba su ƙetare duk wani abu da muka shimfiɗa musu. Ku ne kuka san wata soyayya da kuke zaune a birni, domin sai abin da kuke so sannan iyayenku za su amince da shi, ko suna so ko ba sa so. To amma mu yaranmu da ke a nan ba su damu da wannan ba, suna jiran iyayensu ne su zaɓar musu abokan zama ko abokiyar zama, kuma ba su taɓa ganin wanda ya butsure ya ce bai amince ba. Ganin hirar za ta yi tsawo, Amir bai duba abincin da matar mai unguwa ta kawo mashi ba, sai ya buɗe kwanon ya iske shinkafa ce da wake da faduka. Ya ɗauki cokali ya ɗiba ya kai bakin shi, sannan ya ce da kakan shi, ko ina akwai al'adun da suka saba da su, amma gaskiya ba kowace budurwa za ta amince da irin wannan aure ba. Mai unguwa ya ɓalli goro ya fara taunawa, ya ce, kuma in kana tsammanin kamar don yaranmu ba su waye ba ne shi yasa suke amincewa, to abin ba haka yake ba. Ita wannan Sadiyar da nake baka labari, ita ma a garinku ta girma, wajen wata ƙanwar mahaifinta, ta kuma yi karatu sosai. Yanzu ne da lokacin auren ta yayi, mahaifinta ya aika aka dawo da ita domin ya fi so ta yi aure a gida, kuma sadaka zai bayar da ita. Dole kuma ta amince tun da dai haka iyayenta suke so. Amir ya ce da kakan shi, bata san wanda za ta aura ba kuma saura kwana 3 a ɗaura mata aure, bata san wanda zai zama mijinta ba har yanzu. To amma wajen zaɓar mijin yaya ake yi? Mahaifinta ne zai ce ga wanda yake so a ba da ita, ko kuwa sai ya yi shawara da 'yan uwan shi sannan sai su fitar da mutum ɗaya da suka ga ya fi dacewa? Mai unguwa ya ce da Amir, duk ba yadda ba a yi, wasu mahaifinsu ne ke cewa ga wanda yake so ya ba 'yar shi, wasu kuma 'yan uwa ne yake kawo wasu 'ya'yan su ce suna bara a ba su. Yanzu ita wannan Sadiya da za a ɗaura wa aure nan da kwana 3, akwai mutane da yawa waɗanda suke so a ba su. Ko dai ma yanzu da zan ce ina yi wa jikana bara, idan da rabo sai kaga an ba mu. Amir ya sake ɗiban abincin ya kai bakinsa sannan ya ce, abin yana ban mamaki gaskiya. Mai unguwa ya yi mashi dariya ya ce, idan kuma kana so sai in kai ƙoƙon bara na in ce ina yi wa jikana da ya zo daga birni riƙo, babu mamaki su ba mu abin sa'a ne. Amir ya dariya ya ce, mai unguwa ai wannan sha'ani naku ya fi ƙarfi na. Haka kawai mutum bai shirya ba daga ya tashi daga barci da sassafe sai ya kakkaɓe riga ya je wajen ɗaurin aure. A ce an bashi sadakar mata? To yanzu ni idan mutum ya bani sadakar mata in kai ta ina? Ni da nake karatu, wannan sai ku da kuka saba. Tsoho da kuma jikan shi suka yi dariya, babu wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah masanin sirri. Turunkawa wani ƙauye ne kilomita 2 daga gidan Rijiya a ɓangaren gabas. Kamar sauran ƙauyukan da ke lardin, shi ma Turunkawa a cike yake da manoma da kuma makiyaya. Sannan kuma akwai 'yan kasuwa da kuma masu zuwa safara, wanda wannan ya sa Turunkawa ya yi wa sauran ƙauyukan tazara wajen motocin haya da kuma na ɗaukan kaya zuwa kasuwanni. Malam Kalla mahaifin Sadiya a can kuma shine mai unguwar Turunkawa, wanda hakan shine sanadiyar abotarsu da Malam Mutawakkilu kakan Amir mai unguwar gidan Rijiya. Waɗannan tsofaffi biyu sun shaƙu da juna tun suna da sauran ƙarfi kafin su manyanta. A halin yanzu inda kowa ya ba 60 baya a cikinsu. Malam Kalla yana da 'ya'ya da jikoki fiye da Malam Mutawakkilu, domin kuwa mutum ne mai yawan aurace-aurace. Matar shi ta ƙarshe wacce daga ita bai sake yin aure ba ita ce mahaifiyar Sadiya. Da yake ba a hannunsa Sadiya ta girma ba, kuma da yake ita ce 'yarta ta fari, wannan ya sa Delun mahaifiyar Sadiya take matuƙar jin kunyar 'yarta. Ko sunanta ba ta iya faɗi. Sadiya ta girma ne a hannun Hajiya Uwani, wata ƙanwar Malam Kalla da ke zaune a Samarun Zaria. Hajiya Uwani ba ta taɓa haihuwa ba, tana auren wani tsohon malami ne da ke aikin koyarwa a Jami'ar Ahmadu Bello, wanda ya yi ritaya yanzu kuma yake zaune a Kaduna. Yana riƙe da wata makarantar kuɗi da aka bashi jagorancinta. Hajiya Uwani ta saba da Sadiya domin kuwa tun tana ƙarama aka bata ita suna tare, kuma ta kula da tarbiyyarta sosai da karatunta. Sadiya ta gama karatunta na sakandare a shekarar da ta gabata.
Kuma ta fita da sakamako mai kyau. Hajiya Uwani tana ƙoƙarin ta samar mata makaranta ta gaba kenan, sai kuma mahaifinta ya aika mata cewar ta dawo mashi da Sadiya, zai aurar da ita. Hajiya Uwani ta yi iyakar ƙoƙarinta don Malam Kalla ya bar Sadiya ta yi aure a Zaria, in ma ba zai amince ta ci gaba da karatun ba saboda ba ta so ta yi mata nisa. Kuma koma ba don wannan ba, Hajiya Uwani ta san cewa yanzu Sadiya ta zama 'yar birni. An dai haife ta ne kawai a ƙauye, amma ba ta san komai ba a rayuwar ƙauye tunda dai ba a can ta girma ba. Idan har Malam Kalla ya ce zai iya mata irin auren da suka saba yi wa 'ya'yansu bisa ga al'adarsu ta karkara, to ba shakka zai takura wa rayuwar Sadiya. Hajiya Uwani ta nuna Malam Kalla duk waɗannan matsalolin, amma kuma bata ci sa'ar shawo kan shi ba. Ya tabbatar mata da cewar maganar auren Sadiya babu canzawa, kuma a ƙauye zai bayar da sadakar ta ko tana so ko ba ta so. Don haka sai Hajiya Uwani ta ɗauko Sadiya ta dawo da ita ƙauye wajen mahaifinta, sannan ta ba Sadiya haƙuri domin ta bi umarnin iyayenta. Sadiya yarinya ce mai haƙuri da kuma tsananin kunya da kawaici. Har yanzu da ake maganar aurenta, ko sau ɗaya bata taɓa furtawa kowa matsalarta da kuma damuwarta ba. Sadiya ta yi haƙuri, ko me iyayenta suka yi yayi daidai tunda dai su ne suka haife ta. Saura kwana 3 ta zama matar aure. To amma kuma wane ne zai zama mijinta? Sadiya tana zaune a tsakiyar 'yan uwanta a ɗakin mahaifiyarta. Daga inda take zaune a cikin ɗakin suna iya jiyo hayaniyar da mutane suke yi a waje da kuma ƙarar babura da motoci da hayaniyar maroƙa da kuma wani makaɗi da yake ta faman casa wata ƙatuwar ganga tana kurari. Duk wannan mutanen ɗan ɗaurin aure ne waɗanda suka zo daga ƙauyuka daban-daban da kuma na cikin gida suka yi sansani a ƙofar gidan mai unguwa Malam Kalla wajen ɗaurin auren Sadiya. Mutane fiye da 20 suka miƙo ƙoƙon barin su ga Malam Kalla tun kafin wannan rana ta zo, to amma kuma mafi akasarin waɗanda Malam Kalla ya fi mayar da hankali a kansu duk yaransu ne na gida, 'ya'yan ƙannen shi waɗanda za su kai su 5, kuma kowa yana sa ran zai yi nasara. Mutane suna ta shiga da fice daga cikin gidan zuwa waje, a yayin da mata ke ta shewa, musamman dangin Malam Kalla. Amma kuma a ɓangaren Sadiya da kuma mahaifiyarta suna a cikin ɗaki suna jiran tsammanin wanda zai zama mijin Sadiya. Duk wanda ya shigo cikin ɗakin ya ga Sadiya ya san cewa ita amarya ce. Tana zaune ta yi shiru tana tunani, ta ci kwalliya da kayan atamfa masu ruwan ganye waɗanda suka dace da kalar fatarta. Sadiya matsakaiciya ce wacce ke da wadatacciyar fuska da kuma matsakaitan kumatu da ke lotsewa a gefe. Idan ta yi murmushi, baƙin gashinta da aka kitse shi sirara ya zubo a gadon bayanta, yana sheƙi da ɗaukar idanu. Sannan kuma baƙin tozalin da ta zana wa idanunta da suka lankwasawa suka yi mata inuwa 'yar madaidaiciya a kusa da girarta. Kunyarta da kuma ladabinta ya zo daidai da sigar tafiyarta cikin nutsuwa, sannan kuma sanyin muryarta ya dace da zurfin tunaninta idan ta faɗi magana mai ma'ana wacce za ta sanyaya zuciyar ma'abocin sauraronta sannan ta sa shi tunani. Duk lokacin da Sadiya ta zauna ba ta cewa komai, kuma babu alamar fushi ko damuwa akan fuskarta. Ta yi shiru ne tana tunanin ƙawayenta da ta baro a Zaria, waɗanda duk cikinsu babu wacce ta samu labarin wannan aure da Sadiya za ta yi. Ita kanta abin ya zo mata a bazata, don kuwa ba ta taɓa zaton ko tsammanin za ta yi aure a daidai wannan lokaci ba. Kuma ko ba don wannan ba ma, Sadiya tana jin kunyar ta gayyaci ƙawayenta 'yan birni su zo wannan ƙauye nasu su ga irin auren da za a yi mata wanda ba su taɓa ganin irin shi ba. Sadiya tana zulumi mai yiwuwa mijin da za a bata ba ɗan birni ba ne, ta san cewar ƙawayenta za su nuna damuwarsu a fili in suka zo suka same ta a cikin wannan matsanancin hali. Ta gwammace ta yi haƙuri ta bar wannan al'amari sirri don kada ƙawayenta su zo su dame ta da surutu har su yi nasarar su canza ra'ayinta ta bijirewa umarnin iyayenta. Sadiya tare da ƙannen mahaifiyarta suna zaune sai suka ji hayaniya ta kaure a gidan kamar ana sa'insa. Ƙanin Malam Kalla mai suna Babuba yana tsaye a tsakar gida yana faɗa yana cewa, in dai ba za a ba ɗana auren Sadiya ba, to sai dai a ba wani na waje, ba dai a cikin wannan gidan ba. Wata tsohuwa mai suna Haire, wacce ita ma ƙanwar Malam Kalla ce, ta ce da shi a fusace, to sai dai kuwa a kai ta waje a ba bare ita.
Wannan in dai ba za a ba ɗana Ahmadu auren Sadiya ba, to ba isa a ba wani ita a cikin gidan nan ba, tunda abin son kai ne. Mata 'yan biki suka yi cirko-cirko suna kallon manya suna faɗa akan 'ya'yansu. Malam Kalla ya shigo gidan a fusace, sannan sanye da katuwar malam-malam da rawani. Ran shi a ɓace yana cewa 'yan uwan shi da ke sa'in sa a cikin gidan, tunda dai ku za ku haɗa kanku ba za ku haɗa kanku ba, ba za ku haɗa kai mu tare mu rufa wa junanmu asiri ba, to zan je in ba da auren Sadiya ga duk wanda ya na ga dama a waje tun da haka kuke so. Haira ta ce da shi a fusace, amma idan za a faɗi gaskiya saboda Allah yaya, wa ya fara yi ma magana yana neman iri? Tun yaushe muka yi maganar nan da kai kuma ka amsa min za a ba Ahmadu yarinyar nan? Buba ya ce, kada ki faɗi wannan maganar Haire, tun yarinyar nan tana ƙarama na ce ina yi ma ɗan Lami riƙonta, sai yanzu kuma da rana ta zo za ki ce ga zance ga magana? Malam Kalla ya ce da su, ba za ku mayar da ni mutumin banza ba, babu wanda zan ba a cikin ku tunda dai ku ba za ku san kun girma ba, ɗaya ba zai yi ma ɗaya uzuri ba, to ba wanda za a ba a cikin 'ya'yan naku. Na fasa ma ajiye ta a gida, can zan bayar da ita a cikin 'ya'yan abokaina kowa ya huta tun da haka ne. Malam Kalla ya fice waje a fusace koma zaure inda dattawan ke zazzaune sun tasa kwandon goro da kuma tire suna jiran a fitowar wanda za a ba aure. A ba liman izini ya fara addu'ar ɗaurin auren. Da shigar shi ciki ya kira abokin shi Malam Mutawakil da ke cikin dattawan zaure ya taso suka keɓe gefe guda a kusa da zauren. Malam Kalla ya ce da shi, abin da nake so da kai Malam Mutawakilu, ka zaɓi duk wanda kake so a ba wannan yarinyar daga ɓangaren ka. Mai unguwa ya tambaye shi, ya aka yi ne kai da ƴan uwanka? Malam Kalla ya ce da shi, babu lokacin tsayawa dogon bayani yanzu, kaga mun tara mutane suna jira a waje, ka zaɓi wanda kake so mu ba yarinyar nan, na baka dama. Mai unguwa ya tunani sannan ya ce, to ai duk yaran nan namu na cikin gida sun gama rufe ƙofa, duk sun cika mata huɗu, yanzu wa za mu ba wannan aure? Malam Kalla ya ce, ko a cikin jikokinka ko kuma yaran ƴan uwa, wanda dai ka yaba da hankalin shi wanda zai riƙe ta da mutunci. Mai unguwa Mutawakili ya ce, to akwai wani jika na da ya zo daga birni sunan shi Amir. In haka ne sai a bashi, kaga tun da dama a can yake zaune sai ya tafi da matar shi bayan an gama biki. Mahaifin Sadiya ya ce, an bashi. Daga nan suka koma zauren ɗaurin auren ya ce wa liman, na ba Amir jikan abokina Malam Mutawakilu auren ‘yata Sadiya a bisa sadaki ₦4,000. Mai unguwa Mutawakilu ya mishi godiya sannan ya ciro kuɗi ya ajiye su a gaban goro. Dattawa suka sa albarka a wannan aure, liman ya fara shirye-shiryen addu'a. Minti 5 bayan haka Sadiya da danginta suna zaune a ɗaki mai sai suka ji wani maroƙi mai doguwar murya yana cewa, jama'a ku ji kuma ku shaida, Malam Kalla mahaifin Sadiya ya ba Amir jikan Malam Mutawakkil auren ƴarshi Sadiya, saboda haka Allah ya sa albarka a wannan aure kuma shaiɗanin da zai lalata wannan aure Allah ya kawar da shi. Mutane suka fara hayaniya suna tambayar wane ne kuma Amir, domin kuwa babu wanda ya san shi. Sadiya ta yi ajiyar zuciya sannan ta fara addu'a a zuciyarta. Allah ya sa alheri a wannan aure nata da wannan Amir ɗin wanda ko sunan shi bata sani ba, kuma bata san a inda yake ba, kuma bata san halin shi ba. Sadiya ta yi murmushi a ɓoye babu wanda ya ganta. Amir kai ne mijina, baka sani ba, ni ma kuma ban san ka ba. Amma kuma gashi Allah ya nufa mun zama mata da miji masoyan juna. Ina son ka masoyina kuma mijina Amir. Tun kafin Malam Mutawakkil ya dawo gida, mutanen ƙauyen gidan rijiya da suka samu halartar ɗaurin auren suka dawo da labarin abin da ya faru. Amir Baƙo shine aka ba auren Sadiya. Amir yana cikin ɗakin da aka sauke shi tun kwana 3 da suka wuce, sai ya ji matan gidan suna guɗa suna ambatar sunan shi, saboda haka sai ya fito don ya ji abin da yake faruwa. Da fitowar shi riƙe da littafin karatu da singileti fara a jikin shi, sai ya ga matan gidan sun yo kanshi suna cewa, ango ka sha guda, ango ka sha ƙamshi. Me yake faruwa? Amir ya tambaye su cikin rashin fahimta. Matar mai unguwa kakar shi ta ce da shi cikin wasa, wata kyakkyawar yarinya 'yar Turunkawa ta ƙwace mana kai.
Ta ka samu, ashe dama rabo ya zo da kai Amir, dama kai ne mijin wannan yarinyar da za a ɗaura wa aure a Turunkawa? Mata suka sake kaurewa da kuɗa, matan gidan ƙannen mahaifin Amir suka fara ƙarasowa suna dariya suna kallon Amir, wanda ya bi su da kallo shekeke kamar yana tsammanin kansu ya kwance. Da Amir ya fahimci da gaske dai suke yi ba wasa ba ne, sai ya yi tsaki ya koma cikin ɗakin ya sa rigar shi, sannan ya ɗauko jakar shi ya buɗe ta ya fara zuba kayan shi a ciki da sauri. A daidai lokacin da Amir ya gama zuba komai a cikin jakar ya sa takalmin shi, sai ga mai unguwa ya shigo yana gungura tsohon keken shi da ya yi faci a hanya. Yana sauri ya dawo gida ya samu mata suna guda da shiwa. Ya san cewar wani labari ya same su. Amir ya fito da jakar shi a hannun ran shi a bace, mai unguwa Mutawakkil ya tarbe shi ya ce da shi, tun yanzu zaka je ka faɗa abokan naka da ke Zaria, na ɗauka zaka dakata sai an zo da amarya. Amir ya dakatar da tsohon cikin rashin ladabi ya ce, dakata mai unguwa, ina so in sanar da kai cewa ni ba irin yaranku da ke a nan ƙauye ba ne waɗanda kuke juya su yadda kuke so kamar dabbobi. Ba su san ‘yancinsu ba. An faɗa maka aure hauka ne da zaka je ka sa a bani aure baka faɗa mini ba, ba tare da sani na ba. Ban taɓa ganin yarinyar nan ba, babu soyayya a tsakaninmu, kuma ba ta a cikin jerin matan da zan iya zama da su a rayuwata. Haka ake yin aure? Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurari shirinmu na gaba.